Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maraici. Wanda marubuciya Zeenah ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan mun tsaya ne a inda murmushi Kamal ya yi tare da faɗin, "Shigo mu wuce kawai. Ni dama so nake na ganta, na san gidan da take, ba sai na bi su ba." Ba dan ya so ba suka shiga suka bar wajen. Tana isa gidan da sallama ta ga Anty Aisha, Mom, sai kuma ƙawar Mom ɗin Hajiya Bilkisu zaune a falo. Ga akwatuna cike ana ta ganin kaya. Gaba ɗayansu suka amsa sallamar tare da kallon inda Safna take. Aisha ce ta saki buɗa tare da faɗin, "Ga matar babban yaya ta iso. Jama'a a bata guri," cike da zolaya. Dariya suka kama gaba ɗayansu, kamar za ta yi kuka ta kalli Mom tare da shagwaɓe fuska ta turo baki, "Mom, kin ganta ko?" Gaba ɗaya suka sanya dariya. "Aisha, ba na son shegantaka, daga dawowarta har kin fara ko? Ki rabu da ita mana." Juyawa ta inda Safna take, "Maza ki je ki wanka ki ci abincinki ki zo ku tafi salon." Ba tare da ta yi magana ba ta juya ta yi hanyar sama tana lanƙwayewa kamar macijiya. Inye, ai gaskiya yaya zai sha shagwaɓa, ka ga wata salon tafiya. Ni ma na koya in rinƙa wa mijina. Duk suka kwashe da dariya. Ita dai bata kula su ba, ta hayewarta sama. Hajiya Bilkisu ce da ke zaune tana ta faman dariya ta ce, "Wallahi Aisha baki da dama. Kina ganin yau ko gaida ni ba a yi ba." Mom ce ta ce, Safna ko rigima." Kallon Hajiya Bilkisu ta kuma yi tare da faɗin, "Hajiya, ɗanki ya yi ƙoƙari yau, a ce ma bai yi ba mana. Wallahi Fahad ya yi ƙoƙari, Allah dai ya sanya alkhairi ya kawo zuri'a ɗayyiba." Amin duk suka amsa. Kaya sun yi kyau, akwatunan ma abin kallo ne, sai ɗagawa suke suna yabawa. Har an buga aibi ana ta faman rabawa mutane don ita ma Hajiya ta yi gayya ga dad ɗinsa. Haka zalika Fahad ɗin. Biki ya kama saura sati 2, an je an gyara ɗayan part ɗin da ke cikin gidan Fahad, an yi ma Safna jere na gani na faɗa. Amma duk abin da ake Salma bata taɓa sani ba, kullum da safe ta fice sai kwanciya bacci ke maida ta, don haka bata san wainar da ake toyawa ba. Ta dai san mai gidanta na kan hanya nan da kwana 3, amma hakan bai sa ta canza zani ba. Babu wani gidan gyaran gida da ta yi balle gyaran ɗakinta, haka zalika bai hana ta fitar ta ba. Duk abin da Safna za ta yi tare da Zee suke, haka duk inda za su tare, ita ce abokiyarta, babu wanda take gaya ma sirrinta sai Zee, don tana da hankali sosai. Sai bayan magariba suka dawo daga salon ɗin. Don haka direban wucewa ya kai Zee gida, da sallama ta shigo falon. Baƙi ta gani guda uku, manyan mata biyu sai kuma ƙarama mace za ta yi sa'ar Safna, amma da alama matar aure ce. Don kamar ciki gare ta, kana ganin su ka ga 'yan uwan Mom don suna kama sosai. Gaba ɗaya suka amsa mata sallamar, zama ta kan kujera tare da gaida su. Bayan ta gaida su Mom ta ce, "Kin ga waɗannan su ne 'yan uwana na Katsina." Nuna babbar cikinsu ta yi, "Wannan ita ce yayata, Inna Abu. Sai kuma wannan ita ce babbar 'yarta, Anty Jamila." Sai kuma ta nuna mai cikin, "Wannan kuma matar ɗanta ce Zuhura." Dukkaninsu suna ta fara'a sai murmushi suke, sun ji daɗi sosai ganin Safna don dama ba su san Salma ba. Don ba ta ziyartar su, kuma ko sun je ba ta musu mutunci, ga haushin ba ta haihuwa. Aisha ce ta kalli Safna tare da faɗin, "Matar yaya, an yi salon?" Mommy ta faɗa. Mommy ta faɗa Safna tana kallon ta. "Aisha, tunda ba ta so ki daina faɗa mata mana." Inna Abu ta ce, "Ai ko komin ƙanƙantar ta ita matar yayanki ce, dole a kira ki da hakan." Matsowa ta yi kusa da ita, "Yi haƙuri mu gani, ba zan ƙara faɗa ba." A hankali ta zame ɗankwalin. "Wow!" Aisha ta faɗi. Ganin yadda gashin Safna ya ƙara tsayi da kyau kamar Ba'indiya. Tabbas yaya sai ya zauce, anya ba ƙari aka miki ba? Miƙewa ta yi tare da faɗin, "I na ji ɗin," ta koma kusa da Mom. Duk sun yaba da gyaran gashin nata, masha Allah, Zuhura ta faɗa. Don Safna ta kwanta mata a ranta. Nan dai aka yi ta yabon amarya. Yau Fahad zai dawo gidansu ya fara cika da jama'a. Daga ɓangaren dad ɗinsa da kuma na Mom, don kowa na taya shi murnar ƙara auren da zai yi. Yayin da amarya ta shiga rububi. An sha ƙunshi, ta yi kyau, jikin nan kamar me ya sha gyara ya yi kyau, don gobe za a yi kamu.
Ko kaɗan Salma bata san Fahad na shirin ƙara aure ba, don haka da ta san yau ne ranar dawowarsa ta zauna a gida don yi mai girki. Ta yi masa girki haɗaɗɗu masu kyau, ta gyara falon da ɗakunan sai ƙamshi suke. Ƙarfe 6 aka buɗe gate ɗin gidansa kamar za ta tashi sama don murna, shi ma sai washe baki yake. Nan aka shiga shigo da akwatuna har guda 5, ga shi ya ƙara kyau ya ɗan yi ƙiba. Sanye yake cikin English wears kamar Bature ya shigo cikin gidan. Tana fitowa daga toilet komai bata tsaya shafawa ba, daga ita sai towel ta fito da gudu ta nufi wajensa. Bayan sun gama shigo mai da kayansa ya musu godiya ya janyo ƙofar. Da gudu ta ƙaraso wajen nasa tare da rungume shi, shi ma rungume ta yayi yana murmushi. Sai dariya take da murna. Sai ya ji tausayinta ya kama shi, yana tunanin yadda za ta yi in ya sanar mata da batun aurensa. "I miss baby na," ta faɗa tana ƙara shigewa jikinsa. Shi ma ƙara rungumar ta yayi tare da faɗin, "Miss you too. Yanzu dai a bari na ɗan watsa ruwa ko?" Ya faɗa yana kallon fuskarta. Ita ma kallon shi take. To mu je na raka ka. Tare suka shiga ɗakin nasa. Tana maƙale a jikinsa, ita ta taimaka mai ya cire kayan. Ya ji daɗin yadda ya ga ta gyara ko'ina gwanin ban sha'awa. Mu je to ki ƙarasa ladanki tunda dama ba a yi kwalliya ba, ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta yi masa sannan suka shiga toilet ɗin tare suka yi kuma yin wankan sannan suka fito. Ita ɗaure da towel ɗinta, shi kuma ya saka bathrobe, hannunsa riƙe da ƙaramin towel yana goge gashin kansa. Sai bayan sun shirya sun yi kyau suka fito dining don cin abinci. Sosai ya ci abincin ya ƙoshi don ya yi mai daɗi sosai. Suna ci suna hira abin sha'awa. Burin shi ya gama ci ya je gida ya ga mom ɗinsa ya kuma san amaryarsa. Bayan sun gama cin abinci yana zaune a falo yana waya, ita kuma ta gyara dining ɗin sannan ta taho wajensa ta zauna tare da shigewa jikinsa. Bayan ya gama wayar ya ajiye ta a gefe sannan ya kalle ta. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ashe dama ni nake takura miki ko? Hmm, haka dai ka ce. Ni in na ganka a hanya ma ba zan gane ka ba don ka koma sak Bature. Dariya ya yi sosai sannan ya miƙe tare da faɗin, bara na je na ga mom ɗina, kin san ina missing ɗinta sosai. Ranta ta ɓata ta murtuke fuska, murmushi ya sannan ya koma ya zauna tare da rungumo ta jikinsa. Haba, menene kuma na ɓata rai? Mom ɗina fa na ce zan je in gani ba wani ba ko wata. Please ki daina irin wannan, in ba kya nuna kulawarki a gare ta ba zan ji daɗi ba please. Taso ma mu je tare kin ji? A'a, kawai ka tafi sai ka dawo. Tana kaiwa nan ta miƙe tare da shigewa ɗakinta. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ɗauki key ɗinsa ya fice daga gidan. Tana shigewa ɗakinta gado ta faɗa tare da fashewa da kuka. Dan gani take kamar bai damu da ita ba. Tunawa ta da akwatunan da ta ga ya shigo da su, ta san duk nata ne, ta ɗan ji daɗi. Miƙewa ta yi ta nufi inda suke don dubawa, kai tsaye gidansu ya nufa. Don tsabar wani farin ciki da yake ji a cikin ransa. Gidan biki. Ana can ana ta hira, mutane cike a falon, wasu na kallo wasu na hira, yara kuma na wasa wasu kuma sun yi bacci. Safna da Zuhura suna ɗakin Safna, dama can ta koma suke kwana, sai Walida 'yar gidan Aisha. Zuhura na zaune bakin gado, ita kuma tana zaune kan sallaya da alama sallah ta idar. Suna ɗan hira. Yana ƙarasowa aka buɗe mai gate ya shigo, sai gaisawa suke da sauran jama'ar ƙofar gidan ana mai sannu da zuwa. Mom ce ta taho hannunta riƙe da tire, kayan abinci ne a kai, da alama falon Dad za ta kai masa abinci. Da sallama ya turo ƙofar ɗakin, nan mutane suka hau buɗa ga manya-manya. A'a, manya-manya an iso, manyan baƙi. An ƙaraso kenan, barka da zuwa ango, cewar Inna Abu da ke zaune kan kujera. Shi kuwa sai faman washe baki yake yana murna, zama ya tare da gaida su. Nan suka amsa suna ta mai Allah sanya alkhairi, Mom ma sai murnar ganin ɗan nata take. Ganin ya ƙara kyau kamar ba shi ba. Bayan sun gama gaisawa da mutanen falon ya miƙe don zuwa gaida daɗin shi. Da sallama ya shiga ɗakin, Mom da Dad ne suka amsa masa sannan ya ƙarasa shigowa ya zauna. Mom ce ta gyara tire ɗin akan tebur ɗin tsakiyar ɗakin sannan ta miƙe za ta fita. Dad ne ya furta, Halima, dawo ki zauna mana. Ba musu ta koma ta zauna ita ma. Dad ina yini? Ya faɗa yana durƙusar da kansa. Cike da fara'a ya amsa, lafiya ƙalau, ya aikin ya kuma aka baro 'yan can? Wallahi alhamdulillah, da fatan duk mun same ku lafiya. Lafiya ƙalau muke, kuma mun ga kayan da ka turo, tabbas ka yi ƙoƙari.
Allah ya ƙara buɗi. Dukkaninsu suka amsa da amin. Amma Fahad, kamar yadda muka san ka tun farko, mun san har yanzu baka canza ba. Sai dai ma abin da ya ƙara gaba dangane da halayyarka na gari. Ka ga yanzu dukkan wasu shirye-shirye da ya kamata a yi shi dangane da auren nan, alhamdulillah yanzu an gama, babu abin da ya yi saura sai sadaki da ɗaurin aure. Shi dai ya yi shiru yana sauraron Dad ɗin nashi, don shi yanzu burinsa a faɗa masa wace matar da zai aura. Alhamdulillah, mun yi maka zaɓi na gari wanda za ka yi alfahari da hakan, kuma mun san za ka yi mana biyayya kamar yadda ka saba. Fahad, Dad ya kuma kiran sunansa, mun zaɓa maka Safna a matsayin matar da za ka aura. Da sauri ya ɗago da fuskarsa ya kalli mom ɗinsa, sannan ya maida kallonsa ga Dad ɗin nasa. Safna fa ka ce, Dad? Ƙwarai kuwa, da gaske haka na faɗa. Ko akwai matsala ne? Kamar ya yi kuka don baƙin ciki, ji ya yi komai ya tsaya masa cak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta maimaitawa cikin zuciyarsa. Dad, amma ni ba a gaya min ita zan aura ba. Kuma ni gaskiya ban ma kawo ita ba ce. Kallon juna Dad da mom ɗin suka yi, sannan suka maida kallon su kan shi. A fusace mom ta ce, me kake nufi kenan, Fahad? Ka gani ko Alhaji abin da nake Dakatar da ita ya ta hanyar ɗaga mata hannu, sannan ya ce, ko ma me yake nufi bai isa ya maida mu ƙananun yara ba. Saboda haka na yanke hukunci, aure ba fashi. In an kai masa ita, ya sako mana ita ta dawo gida, shi ne zai nuna mana ba mu isa da shi ba. Wallahi Fahad, ka bani kunya. Mom ta faɗa, a ce yarinyar da ba mu haifa ba tana mace ta yi mana biyayya, ballantana kai da kake namiji. Shi dai shiru ya yi, ya ma rasa abin da yake mai daɗi, kamar ya ta ƙwala ihu yake ji. Shiru falon ya yi na tsayin lokaci, sannan ya ce, please Dad, ba na yi hakan ba ne don na saɓa muku, but I'm sorry, wallahi ba na son ta, kuma ko da na aure ta ba za ta ji daɗin zama da ni ba. Gwara ku nemo wani ku haɗa ta da shi za. Bai gama rufe bakinsa ba mom ta miƙe ta kwashe shi da mari, ta kuma ƙara mai wani. Cikin zafin rai, murya na rawa, ta nuna mai ƙofa tare da faɗin, fita ka ba mu guri. Gurin ya riƙe yana kallon ta, sannan ya kalli Dad da idanunsa da suka rine suka yi jajir don ɓacin rai. Kamar ya yi kuka ya ce, Mom, ma kafin na ce maka, tun kafin na ƙara maka wani, idiot, ka fice, ta faɗa da ƙarfi. Da sauri ya fice daga ɗakin yana fishi, ya fice daga gidan da gudu, ya ja motar ya shiga hon da ƙarfi. A firgice mai gadi ya buɗe masa gate ɗin, ya ja motar da ƙarfi ya bar unguwar. Da ikon Allah Fahad ya isa gidansa, don gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Yana ƙarasowa ya danne hon, da sauri mai gadi ya miƙe a firgice. Sai da ya fara dubawa don ganin mai hon ɗin. Ba ƙaramin mamaki ya ba ganin mai gidansa ne, nan ya buɗe masa. Turo hancin motar ya yi ta shigo cikin gidan, parking space ya ƙarasa ya ajiye motar, sannan ya fito daga cikin motar. Bayan ta ƙarasa wajen akwatunan, zama ta yi ta dinga buɗe su ɗaya bayan ɗaya tana ganin kayan ciki. Sai faman murna take ganin kayan da ya kwaso mata. Da kanta ta gaji da gani ta rufe ta maida ta koma ta kwanta. Bayan ta kwanta ta ji ƙarar hon, a firgice ta farka don ganin ko lafiya. Shigowa ɗakin ya ko sallama babu ya shige ɗakinsa. Yana shiga ya buɗe firij ya ɗauko ruwan sanyi ya kafa kansa sai da ya kusan shanyewa. Sannan ya ajiye sauran, sai faman gumi yake. Zama ya yi bakin gado tare da rintse idanunsa. Hannunsa ya sanya ya hargitsa gashin kansa, sannan ya miƙe tsaye da stool ɗin da ke kusa da shi. Ya yi tsalle ya daki bango. Da ƙarfi ya furta, "It can be possible. Why, Mom? Why Safna, Mom?" Ya durƙusa a wajen, idanunsa sun yi jajir don baƙin ciki, zuciyar shi sai faman tafasa take. Kamar ta fasa ƙirjinsa ta fito. Gaba ɗaya Salma ta rikice. Miƙewa ta yi a hankali ta nufo ɗakinsa, turo ƙofar ɗakin ta yi a hankali tare da leƙawa. Ganin Fahad durƙushe ya dafe kansa ya sanya ta matsowa wajensa da sauri tare da tallafo fuskarsa. Ga mamakinta, ta saki baki, kallonsa take, fuskar ta yi jajir haɗi da idon har da hawaye, tunda take da shi bata taɓa ganin ya yi kuka ba. Muryarta na rawa, lafiya? Mene ne ya faru? Wani ne ya mutu? Banza ya yi da ita don ɗakinsa ya yi masa nauyi. A hankali ta kuma furta, Fahad ka. Bai bari ta ƙarasa ba ya haɗa bakinsa da nata har kan gado. Ita.
Dai mamakin shi kawai take don ta san akwai abin da ke damunsa. Ba ya son ta sani ne kawai. Sai da ya raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya ta kasa gane kansa. Burinta ta san me ke damunsa. Sai da ya gama biyan buƙatarsa sannan ya janyo ta jikinsa tare da rungume ta yana shafa mata baya. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Amma shi ko alamar bacci baya ji. Toilet ya shiga ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi sallah, sannan ya miƙa wa Allah kukansa. Ya jima zaune sannan ya miƙe ya koma falo, nan ma ya zauna don ya rasa abin da ke masa daɗi. Tun da yake mom ɗinsa ba ta taɓa marin shi ba, yanzun ga shi ta sanadin wannan ballagazar yarinyar iyayensa suna fushi da shi. Har aka kira sallah yana nan zaune, miƙewa ya yi ya fice daga gidan. Ko da ya dawo daga masallaci bai shiga ɗakin ba, falo ya yi kwanciyarsa don ba ya buƙatar takura. Yau ne ya kama Alhamis, shi ne ranar kamun Safna. Tana kwance saman gadonta sanye take da kayan bacci, riga da wando, kanta babu ɗankwali. Gashin kanta ya barbaje a kan gadon. Ta kamo wani silin tana wasa da shi a ɗan yatsanta, tana kallon silin ɗakin tana ta faman tunane-tunane. Da sallama mom ta shigo ɗakin tare da zama bakin gadon. A hankali ta miƙe zaune tana murmushi, gashin har gadon bayanta wani sun zubo kafaɗunta. Mom, ina kwana? Ita ma murmushi ta maida mata tare da faɗin lafiya ƙalau. Sai faman kallon Safna take don ita mugun tausayinta take. A hankali ta furta kamar za ta yi kuka, Safna, da gaske kina son Fahad ko dole za mu miki? Da sauri ta ɗauko da kanta tare da kallon fuskar mom ɗin, ita ma mom ɗin ta ba ta tausayi. Kanta ta girgiza kamar za ta yi kuka. A'a, ba dole kuka min ba. Ina son sa kuma ina son na faranta muku har ƙarshen numfashina. Rungume ta mom ta yi tare da yin hawaye, hannunta ta sanya tana shafa sumar kanta. Allah ya miki albarka kin ji, ya baki yara na gari. Amin ta faɗa tare da kwantar da kanta saman kafaɗun mom ɗin tana kallon windon ɗakin. Tsawon lokaci tana kwance jikin mom. Safna, me kike? Je ki yi wanka ki yi breakfast kin ji? To ta faɗa. Sannan ta miƙe ta nufi wardrobe ɗinta. Mom kuwa fita ta yi daga cikin ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.